Speaking at the occasion, Alhaji Ahmad Ladan revealed that Kano State Government has already inaugurated a committee that will sanitize their activities across the state. The special advisor maintained that tricyclists are contributing greatly in easing transport hitches in the society, advising them to be law-abiding and support new policies and programs that will soon be fashioned out with a view to becoming shining examples. He recalled with nostalgia the role they played during the last general election when President Muhammadu Buhari and Governor Abdullahi Umar Ganduje emerged president and governor respectively.
Akan wannan ƙungiya ta adaidaita sahu, kuma adaidaita sahu ma ƙungiyar Gandujiya halacci. To hakika halacci sai dan halal, sanin halacci shi yake sa a mai da halacci.
On his part, the chairman of Ganduje Tricycle Supporters Association Kano State Chapter, Malam Shehu El Hassan Bana So, said they decided to hold the meeting with a view to showing their total support to the present administration in its effort towards changing the face of the state. He further pledged to enlighten members across the 44 local government in the state on the purpose of the new policies and programs of government so as to achieve the desired goals.
Magana ta gaskiya, alfanun da magani shine wannan gwamnati ita burinta ta tallafa wa 'yan adaidaita sahu, don mun gani mun shaidu ne akwai Hajiya Balaraba tana ta ƙoƙari ta hannun shi Aluta, ko da yaushe kai kawo yake cewa menene ma matsalar mu, mu tambaye mu ake mai matsalar mu, wanda kuma a da ba wannan abun ake yi ba, ƙoƙari ake yi ma a ga yau ina muka tare da yawa a je a kama mu.
Earlier, the initiator of the event, Malam Bach Samba Aluta, said that the gathering was intended to extend appreciation to the present administration for its effort towards boosting the socio-economic well-being of the people, especially teeming youth. A cross-section of the members of the association bared their mind on why they decided to join hands with the new leadership of the association as well as the stewardship of Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Mun biyo wannan tafiya ne saboda asali ita ƙungiyar da take jagorantar 'yan adaidaita sahu ta jihar Kano ba ta yunkuri ko kuma tana daƙile 'yan adaidaita sahu domin su cimma nasararsu ga mai girma gwamnan jihar Kano.
Shugabanninmu su ne gaskiya waɗanda suke ci a yanzu a matsayin shugabancin 'yan adaidaita sahu, gaskiya ba sa yin shugabancin yadda ya kamata. Magana ta gaskiya, dole ne sai mun fito mu a matsayinmu na direbobi mun yaƙe su.
Nura Ahmad Dakata reporting.